To alhamdulillah, cikin rahama Ubangiji subhanahu wata'ala akwai wasu muhimman abubuwa guda biyu waɗanda idan har magidanci ya sa riƙe ma iyalin shi su, to tabbas za su taimaka ma samu zaman lafiya da nishaɗi a cikin wannan gida mai albarka, kuma za a samu 'ya'ya na gari a cikin wannan gida mai albarka. Waɗannan manyan abubuwa guda biyu su ne abin da ya shafi ciyarwa da baiwa iyalinka haƙƙi na mu'amala aure, wanda mafi yawan magidanta suna da naƙasu ga waɗannan abubuwa guda biyu, sannan sai su nemi cewa suna so su zartar da wasu hukumce-hukumce ko su riƙa ba iyalansu umarni. Ba kasafai ne mata suke karɓar wani umarni ga mazajensu ba har su yi biyayya gare su da sakaci irin na kula da waɗannan haƙoƙa guda biyu. Wannan haƙoƙan guda biyu su ne muka ambace su a baya cewa lalle tabbas magana cewa ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya yi, lalle in magidanci na ƙoƙarin wurin ciyar da iyalinsa sai tarar da wannan iyali suna matuƙar biyayya gare sa. Haka idan magidanci na ƙoƙarin wurin biya wa iyalinsa buƙata ta mu'amalar aure, to a nan wurin ma zai tarar da cewa ita wannan mata tana ƙoƙari ta yi biya, ta rasa inda ma za ta sa kanta akan mai gidanta saboda yadda ya kyautata mata. Sauran abubuwa waɗanda ba waɗannan ba, abubuwa ne wanda su kansu iyali suke inganta mu'amalar aure da mu'amalar zamantakewa aure, kamar abin da shafi kyautata ma iyayenta, sannan da nuna damuwa a lokacin da take cikin damuwa da damuwa da damuwarta. Mu duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan rasuwar matarsa na Khadija, idan aka tashi rabon kayan abinci ko wani abu na kyautata ma iyali, yakan ce a ware wannan na ainihin na Khadija ne, kuma sai ya raba wannan abin zuwa ga kawaye makusanta ga ita na Khadija. So kai kanka kana irin wannan karamci zuwa ga iyalinka da nuna mata ƙauna da soyayya da ɗaukar ta ka kai ta wurare wanda yake za su sanya mata farin ciki da so wasu abubuwa wanda suke za su zamanto alheri gare ta da rayuwarta. Sannan kana ƙoƙarin kyautata ma iyalinka ta daga 'ya'yanka, ka nuna musu ƙauna da soyayya ta ɗaukar ɗawainiyar su ga abin da shafi cin su da shan su da karatun su. A inda muke fata ya Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya yauta arzikin mai ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.